Harija ce daidai da kai, kashi na 15.
Yohana ne ya kira Safira don ya mata godiya, aiko tana ɗagawa tun kan yi magana ta riga shi. Cikin kuka take faɗin, "Ya Yohana, ka ga mutumin nan, na ce min anko yaƙi, ko kallo ma ban ishe shi ba." Ta faɗi cikin kuka. Dariya Yohana ya ce, "Ke anko ya dama, mu kuma ɗazu ya kira mu ya sa muka tura masa asusun ajiya, ya sa mana miliyan 5, ya ba mu gudunmawa, ya ce in ji ki. In ji ni kuwa? To ni ƙarya yake min," ta faɗi tana share hawaye. "Oho, mu dai ya mana kuma mun gode ma Allah. Mun gode masa, ki zo ba anko zan miki." Sun jima a waya ita da Yohana kafin ta kashe ta koma ta yi kwanciyarta bayan sun yi sallama. Samir ganin har lokacin cin abinci ya yi bai ga shigar ta kicin ba ne ya sa ya cin mata a ɗaki, don ba zai yarda ta masa horon yunwa ba. "Kin yi abinci ne kika zo kika kwanta?" Cewar Samir wanda ya coge a bakin ƙofar ɗakin. Banza ta da shi, bata kula shi ba. "Ba kya ji ina magana ne?" Ya sake maimaita. Tura baki gaba ta ta kau da kai gefe alamun ba za ta yi magana ba. Takowa ya cikin zafin nama ya yo kanta, aiko a arce ta miƙe tsaye ta je ƙarshen gado tana ware ido. Dan Safira ta tsani abin da zai sa a taɓa lafiyar jikinta. "To mene maka da zaka dake ni? Kai ɗazu da na zo ne maka magana ai baka kula ni ba. Dukan ka nai?" Ta faɗi tana turo baki. "Oh, I see. Watakan duk abin da na yi a gidan nan shi zaki ko? Lallai kina tattare da wahala, sabida ni nan gidana ne. Kuma sisi ba wanda ya cika min na gina shi, dole ki abin da nake so," ya faɗi cikin fushi. "Sannu Ƙaruna sarkin arziki, ka bi duniya dai a sannu, don wallahi shi ma ƙarshen shi bai yi kyau ba," ta faɗi daga lungun gado. A fusace ya hau gadon zai mako ta, aiko ta falla da gudu ta waje, shi ma ya mara mata baya. Dan yau ya sha alwashin sai ya make ta, ko me zai faru ya faru. Safira ko zagayen falo sama suka dinga yi, ta ƙi bari ya kamo ta, ganin yadda yake murɗaɗɗe in ta bari ya kama ta za ta wahala, balle yanzu da ya biyo ta sanye da gajeren wando. "Wallahi kar ka taɓa ni, ba kyau dukan mace," cewar Safira wacce ta fara gajiya da gudu, shi kuwa ba alamun haka tattare da shi. Ganin ba zai ƙyale ta ba ne ya sa ta bi steps ɗin da zai kai ta sama, shi ma ya mara mata baya. Cikin rashin sani ta yi missing step, aiko ta gunguro ta faɗi. Samir bai ankara ba tunda ya taho da ƙarfinsa, shi ma ya zame ya faɗi. Ya mirgino a kanta, ita kuma tana ƙasa ta yi ɗaiɗai tana mulmula goshinta, sai ga Samir a kanta darab. Ya mata rufa da faɗaɗɗen ƙirjin shi mai kwantaccen gashi baƙi gwanin burgewa, ga nonuwansa irin na masu ɗaga ƙarfe.
Can ƙasa ko ƙafafuwanta a ware suke, haka ya ba Samir daman haɗewa da tata. Hajiya Barbashi daidai setin HQ ɗinta. Dukansu kasa motsin kirki suka yi saboda wani sanyi da jikinsu ya yi. Ita ko Hajiya Babban shi wata irin zabura take, ta tsaya ƙyam kamar za ta faso wandon shi ta fasa Safira ta shiga gidan daɗinta. A hankali ya buɗe idanuwan shi ya sauke su a kan nata. Dukansu kowa idonsa sun yi ja. Ɗan baban nan to ba dole ba. Lafiya ta tadda lafiya. Hannayenta duka biyu akan nonuwansa, yayin da shi kuma nashi ke ƙasan kafaɗarta kamar waɗanda aka manne guri guda sakamakon yanayin da kowa ke ji a jikinsa. Safira ɗan motsa ta yi, wani irin daɗi ta ji ya ratsa ta har kanta, tuni ta ji ruwa na fito mata. Samir ko ai ba baka sai kunni. Yana so ya ɗaga ta amma yana tunanin da kunya ta ga Hajiya Babban shi a tsaye. Shi ya sa ya kasa motsa. Ga wani mugun ƙarfin sha'awa da ke taso masa. Safira ta yi nisa don ita kaɗai ta san daɗin da take ji a yanda take ɗin nan. Sabida daman tana kan ovulation period ɗinta. Ai kuwa wata irin makyarkyata ta fara, ta kamo wuyansa tana zabura kamar za a zare mata rai. Samir sai jin shi a jiƙe, da sauri ya ɗaga ta, aiko ruwa ne ya gani yana ɓulɓulowa ta cikin ta kamar fitsari yana gudu a tiles. Da sauri ya bar gun, ƙafafunsa na masa rawa, ya faɗa toilet ya saka ma kansa ruwa sanyi don ya samu Hajiya Babban shi ta kwanta. Tunani ne fal a zuciyar shi da tambayoyi. Me ya sami Safira haka? Shi ne tambayar da yake wa kansa, abin na dawo masa a rai sabo. Haka ko ya yo wanka ya fito ɗakinsa ya kintsa, sai dai kuma kunyar fita falo yake, dole ya haƙura ya zauna a ɗaki. Ita kwa Safira bayan ta gama fitar da matsalar ta, miƙewa zaune ta yi tana tuno abin da ya faru tsakaninsu. Ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shiga saboda tsabar kunya. Miƙewa ta yi ta ɗauko mofa ta gyara gurin, sannan ta wuce ɗakinta jikinta a mace sakamakon ɗin da ta yi ba bisa ƙa'ida ba. Wanka ta ita ma tana ba a ɗaki, ita ma wata masifaffiyar kunyar shi take ji don wannan abin kunyar har ina. Mubashir wata guda ya ɗauka yana ba Allah zaɓi a kan Nusaiba, to alhamdulillahi ya ji ya natsu da zancen a zuciyar shi, haka ne yasa ya tunkare ta kai tsaye.
Da maganar a waya. Bayan sun gaisa ne suka ɗan taɓa hira, tana tambayarsa ƙarfin jikinsa, yana ba ta amsa. Bayan sun ɗan yi shiru ne Mubashir ya ƙara tausasa muryarsa ya ce cikin salo na musamman, "Ƙanwata tana da tsaye ne ko kuwa ta bani dama na tsaya mata?" Sautin muryar shi ya shige ta sosai, don haka ta lumshe ido ta kasa magana. "Nasaiba, tsakanina da ke ba ni kwana-kwana, kuma duk wani abu na ƙarya ba zan zo miki da shi ba. Ina so ki bani dama na aure ki nan da wata guda," ciwon Mubashir a sanyaye. "Yaya nufin ka wai daman duk addu'ar mijin nagari da na jima ina yi wai akan ka ta faɗo?" Ta faɗi tana dariya. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi don farin cikin samun nasara. "Ina so ne mu rayuwa har ƙarshen rayuwarmu in har kin ban dama, Nasaiba." "Na baka dama, yayana. Allah ya shige mana gaba." Daga haka hira ta ɓarke tsakaninsu kamar sun jima a soyayya. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Tuni kowa a familin su ya samu labarin. Nan kowa ya ɗauki haraman ganin ranar auren nasu rama abin da Samir ya yi masa. Maman Mubashir wannan haɗin ya fi mata komi daɗi sosai, take jin wannan auren a matsayin na hucewar Mubashir. Nasaiba rigima ta sa Mubashir kan tunda ya samu sauƙi ya dawo Najeriya. Ba don ransa na so ba ya dawo, sai don rigimar gimbiyar tasa. Ranar da ya dawo kowa ya cika da murnar ganinsa, gidansa fal da mutane. Da ƙyar ya samu kansa ya zame ya wuce part ɗinsa cikin gidan iyayensa don samu ya yi wanka. Shigarsa ke da wuya ya ji motsi a bayansa. Waigawa da sauri, Nusaiba ce tsaye cikin rigar abaya, ta yi kyau sosai. Mubashir wata kunya ya ji ta kama shi. Wai yau shi ne ke soyayya da Nusaiba Samir. Takawa ta a hankali ta isa gabansa, kan yi aune sai ji ta rungume shi tana "Sannu da zuwa." Ba shi da sauran zaɓi da ya wuce shi ma ya rungume ta yana faɗin, "Baby na, kina lafiya dai ko?" Sunna kanta ta yi a ƙirjin shi tana murmushi ta ce, "Lafiya lau." Ɗan zaro ido ya ce yana dafa kafaɗanta ya ce, "Me ya same ki?" "Kewarka mana," ta faɗi tana daɗa rungume shi suna dariya. Sun jima suna hira a part ɗin shi kamin ta baro shi don ya samu ya huta. Mama ganin ya dawo ɗin ne yasa ta dawo da biki wani sati, a cewar ta bata ga abin da za a tsaya jira ba tunda tuwo na mai na ne. Da sai bata fi kowa jin daɗin haka don daman zawarcin ya ishe ta. Burinta kawai ta je ta yi aure, sai ga dama Allah ya kawo mata. Tun ana sauran kwana 3 aka fara bidirin bikin, 'yan uwa sai murna suke. Samir ya samu labarin dawowar Mubashir amma bai ji labarin zai yi aure ba, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tura masa saƙon barka da dawowa tare da tunasar da shi matarsa Safira na nan dai na jiransa. Mubashir murmushi ya yi da ganin saƙon don ya san Samir akwai kafiya da naci akan abin da bai so, amma insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Dubbin jama'a ne suka shaida auren Mubashir da Nusaiba, inda kowa ka gani murna yake na taya su. Samir sai a status ɗin Mubashir ɗin ne ya gani, ya sa hoton shi rungume da Nusaiba a gurin dinarsu suna dariya, ya sa "My forever insha Allah." Samir zabura ya miƙe tsaye, zufa na keto masa, yana ƙarewa hoton da kallo domin gaskanta namban Mubashir ɗin ne ya kira. Aiko bai ƙi ɗagawa ba, ya ɗaga yana dariya ya ce, "Abokina, ban ganka a gurin bikina ba, da gaske ka auri tsohuwar matata Nusaiba?" Cewar Samir bakin shi na rawa, hawaye na biyowa idon shi. "Ana wasa da aure ne, Samir? Wallahi da gaske ne, yanzu haka tana gidana an kai ta, sai dai a taya mu da addu'a a daren in samu in jefa mata ciki, kaga sai a yi maka takwara," cewar Mubashir cikin ƙarfin hali. Dan shi ma yanda Mubashir ɗin yake jin hawaye, shi ma hawayen yake ji. "Yanzu Mubashir, zaka iya haɗa shimfiɗa da Nusaiba? Wacce ka san irin haka ya taɓa shiga tsakanina da ita?" Samir ya faɗi muryar shi na rawa. Rintsa ido Mubashir ya bashi amsa da cewa, "Auto, da kai zaton ka hoto ce ko kalanda zan sa a bango in dinga kallo? Ni ai dan in kwanta da ita ne yasa na aure ta. Ina addu'a nan da 'yan watanni ta haifo min ɗa ko 'ya." Kukan da yake riƙe ne kuɓuce masa, cikin kuka ce, "Amma matarka Safira ga ta a gidana ina ajiye maka da ita a mazaunin hoto, ina jiran ka samu lafiya in sako maka ita. Me yasa ni kai min haka?" Mubashir sai da ya riƙe nashi kukan sannan ya ce, "Ina ruwana, kai kaga zaka iya. Kuma ni Safira kar ka ƙara alakanta ni da ita, ba matata ba ce. Ruwanka ka ci gaba da zama da ita, ruwanka ka sake ta. Ba ni da matsala da haka tunda dai ni ina da mai sona kuma matata. Sai an jima. Amarya na na jira na a gida maraya sannan." Yana kaiwa nan ya kashe waya. Mubashir kuka ya fashe da shi mai tsuma zuciya. Dan ya san yau Samir kwanan baƙin ciki zai yi. Wanda shi kuma ya yi masa haka ne don ya san muhimmancin Safira. Mubashir ko da aka raka shi gun amaryar tashi ya kasa yi mata komi don ransa ba daɗi. Ita ma
Dole ta haƙura don ango ba kanta. Samir kuka yake kamar ransa zai fita, ya rasa me ke masa daɗi. Shi kaɗai zaune a falo yana kuka mai sauti. Safira, wacce tun da abin nan ya faru take wasan ɓuya da shi, bata barin sa haɗu. Jin yana kuka ne yasa ta fito daga ɗaki a tsorace ta nufe shi. Durƙusa ta yi kusa da shi ta ce a ɗan tsorace, "Wa ya mutu?" Cikin kuka ce, "Ba mutuwa aka yi ba Safira, mijinki da muke dakon zaman jira ya dawo in sake ki ki koma gunsa ya auri tsohuwar matata wacce ya san na so ta fiye da rayuwata," ya faɗi yana miƙa mata hotonsa a wayar shi. Zabura Safira ta yi ta miƙe tsaye, jikinta na rawa, hawaye na biyuwa idonta, ta ce, "Yanzu cin amanar da zai mana kenan?" Ta faɗi tana kuka.